Wannan bidiyon zan nuna maka wani ɗan ƙaramin sirri wanda na tabbata da zai burge yawancin mutane, don wani bai taɓa ganin irin wannan ba. Wannan ba wani abu ba ne face misali yanzu haka idan ka jawo kan wayarka, za ka sa hotonka kamar yadda kuke kallo. Ga hoto na nan anan. To dan ganin yadda za ka yi haka, biyo ni cikin wannan bidiyon. Kun gani, ta wannan hanyar za ku iya bi domin ku burge masoyanka. Misali yanzu za ka iya burge budurwarka, ko kuma budurwa za ta iya burge saurayinta domin ta sa hotonsa a inda bai taɓa ganin an sa hoto a gurin ba. Da haka ko shakka ba na yi, wannan hanya ce da za ta burge masoya da waɗanda ma ba sa soyayya. Za ka iya burge kanka kuma za ka iya burge abokananka da wannan hanyar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne naku kamar kullum, Hamza Salisu. Bidiyon mu kamar yadda kuke kallo, bidiyo ne zan yi shi dan ƙarami, domin abin da na kawo muku shi dan ƙarami ne amma mai matuƙar muhimmanci, wanda na tabbatar da zai burge ka domin zai ƙara wayar ka kyau, kuma zaka burge abokananka, domin wannan abin da zan nuna mana ba kowa ne ya san su ba, ko na ce ma rabi da rabin mutane ba su san shi ba. Da haka na tabbata da zai burge ka. Amma dan uwa, kan mu shiga cikin bidiyon, kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ka sharing, domin haka zai iya burge yan uwanka. Yanzu mu je nuna mana yadda zaka ɗauko wannan application ɗin da yadda zaka yi amfani da shi a cikin ɗan ƙaramin lokaci. Yan uwa, yadda za ku ɗauko wannan application ɗin hanya ce mai sauƙi. Kai tsaye za ka zo ka danna nan kan sunan wannan bidiyon. Bayan ka danna, za ka ga an cewa wannan shine application ɗin na farko da na biyu. Kai tsaye za ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna, zai kawo maka wannan shafin. To wannan shafin ana bayanin wannan application ɗin ne da yaren Hausa. Kai tsaye kawai sai ka zo ka danna kalmar da aka rubuta danna nan. Kana dannawa zai fara maka application ɗin cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan dan uwa, kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan ka sharing a WhatsApp, domin haka yana bin ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyo masu amfani. Bayan ka ɗauko application ɗin, zai zo ma akan waya kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, kai tsaye zai zo ya buɗe maka shi kamar haka. Zai zo ya ce ka bashi dama. Yanzu misali zan yi haka. Kai tsaye zaka zo ka ba wannan application ɗin duk wata dama da ya kamata ka bashi. Sai ka zo ka danna wannan, ita ma zai zo ka nuna shi anan. Misali in ka zo ka danna, daga shi nan a nan gurin application ɗin, kai tsaye sai ka zo ka bashi dama ka ce allow. Wannan ma ka bashi dama ka ce allow, sai ka ce got it. Daga nan sai ka zo ka bashi dama ta ƙarshe. Wannan ita ce kenan game da kuke kallo. Ka danna, sai ka zo ga application ɗin anan. Kai tsaye sai ka zo ka danna, sai ka zo ka bashi dama. To yanzu kamar yadda kuke kallo, ka gama ba wannan application ɗin duk wata dama da yake buƙata. To yanzu anan ɗinka wannan ɗin kamar yadda kuke kallo yanzu ya canza. Za ka iya gyara komai, za ka iya canza komai yadda kake so. To kamar yadda kuke kallo, za ka iya zuwa kamar yadda kuka gani a farko, ka sa wannan foto, ka sa foto mai kyau. Da haka yanzu ku biyo ni na nuna muku yadda za ku kai tsaye. Za ka zo nan kamar yadda kuke kallo, inda ka danna colors ɗin nan, za ka zo ka danna shaka. Bayan ka danna shi, za ka zo ka ga kala nan, ga komai da komai. Za ka iya canza duk kalar da kake so. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, idan kana so ka sa foto a saman nan kamar yadda kuke kallo, kin ga yanzu haka ni na sa wani foto amma bai kyau ba. Kai yadda za ka sa hanya ce mai sauƙi. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan anan custom background image zaka danna, sai ka zo ka ce nan select. Bayan ka ce select, sai ka zo nan ka zaɓi nan kamar yadda kuke kallo, ga gurin photos, sai ka zo ka zaɓi wani foton ka mai kyau haka. Zaka iya zuwa ka nemo foton ka guri mai kyau. Misali ni ana ce wannan foton zan yi amfani da shi kamar yadda kuke kallo, sai na zo na danna shi haka. Bayan na danna, sai na zo na ce gashi nan yayi haka, na zaɓe shi, na ce okay. To kamar yadda kuke kallo, yanzu haka na saita shi. Yanzu daga mutum ya jawo haka, foto na zai gani anan. Kun san zai tabbatar da zai burge mutane sosai da sosai, domin mutane ba su saba ganin wannan ba. Za ka iya zuwa ka zo ka ƙara gyara shi kamar haka. To kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu haka na gyara. Ina jawowa nan foto na ne kamar yadda kuke kallo. Wannan foton na tabbata wannan abin da zaka yi in kai shi zaka na burge abokanan kamar yadda kuke kallo, saboda ba kowa ne ya san wannan sirrin ba. Kuma zaka iya misali kamar yadda kuke kallo, zaka iya canza kaloli ta ko ina, kalolin abubuwa sosai. Yanzu misali background color zaka iya zuwa ka canza, zaka iya ka sa komai da komai. Misali yanzu haka kamar yadda kuke kallo, in ka danna ga alamar abin nan, misali yanzu nan ga wifi, zan iya kashe bluetooth haka. To waɗannan kalolin da kuke gani nan zaka iya canza su. Na tabbata da wannan application dai ƙarami, amma na tabbata da zai burge ka. Okay yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai ta tsaya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, sannan ku share, domin haka yana ba mu ƙarfin gwiwa da ci gaba da kawo muku bidiyo masu amfani. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.